Babun nahyi an iftirashi juludin numuri war rukubi alaiha. Babin hani dangane da shimfiɗa fatun damisa da kuma zama a kansu. Karka shimfiɗa su kawai don kai ado. Ka san akwai wanda ya samu fatar damisa ya sa a gyara ta, sai ya makale ta a jikin gida, ko ya sa a yi shimfiɗa wani lokacin har da kan. To manzo Allah ya hana, haramun ne. To akwai wanda kuma zai sa ya zanto an sa ta an ɗinke rigar da an yi kamar rigar fulo da ita, ko a kan a jikin katifarsa ko kuma a jikin kujerunsa na zama a falo, duk fatan damisa ne, shi ma haramun ne, manzon Allah ya hana. An Muawiya radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Muawiya, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce: la tarkabul khazza wala nimara. La tarkabul khazza, kar ku hau kan tufafin da aka yi da fatu na damisa, wala nimara, kuma kar ku shimfiɗa buzaye su ma dai na damisa ɗin ku ce za ku zauna a kai. Hadisun hasan, rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnadin hasanin. An Abil Malih an abihi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi, naha an juludis sibai, yayi hani dangane da tufafin dukkan wata dabba da ake iya yin farauta da ita, ko dukkan dabbar da take farautar wata ta mayar da ita abincinta. Kaga damisa tana farautar wata dabba ta mayar da ita abincinta. Zaki yana yin haka, kyalkeci na yin haka, kura na yin haka, to manzan Allah haka kuma kare na yin haka, haka mage ma tana yin haka. To duk waɗannan dabbobi an haramta yin amfani da fatunsu, ko da an je mai a ce za a yi amfani da fatar ko a zauna ko a yi riga ko a yi rigar fulo ko a ɗora a kan kushin shiya ɗin nan ko kawai a kafa ta a gida a makala a cikin bango ana kallo, dukkanin su bai halatta ba. Ina fata an fahimta. To malamai sun tattauna kan illatun nahayi, menene sababin da yasa aka hana haka din. Waɗansu ɗin suka ce abin da yasa aka hana saboda asalin waɗannan dabbobi da suke mayar da waɗansu dabbobin abincinsu, su naman su haramun, tunda cin su haramun ne, fata su ma kuma ta zama najasa kenan. Suka ce ko musamman kare, shi najasa sama najasa ce mughallaza. Akwai najasa mai sauƙi sauƙi, akwai najasa mai tsanani kamar ta kare. Domin abin da suka ce najasa ce mughallaza, suka ce kare idan ya tsoma baki a cikin abu, wankewa kaɗai baya wadatarwa, har sai ka sa wanke wannan ta zama sau nawa? Sau bakwai. Sannan labudda min at-tatrib, dole sai ka sanya ƙasa kuma. Inda manzo Allah ce ku wanke sau bakwai, ula hunna bit turabi, wankin farko ku sanya ƙasa. Kaga najasa ce mughallaza. Abin nufi dai irin waɗannan dabbobi, wato abin da ɗinsu, waɗansu malaman haka suka kalli abin cewa wannan ita ce illa da ta sa aka yi hani. Ba mu gani dai a cikin fili manzo Allah bayyana wannan illar ba, da haka malamai suke ikhtilafi wajen tabbatar da illa. Waɗansu ko malaman suka ce yawanci sanya wannan, wato abin da yake gadarwa da mutum irin alfahari, yawanci alfahari ne da ji da isa. To da abin da zai gadar da alfahari da ji da isa bai kamata musulmi ya yi shi ba. Waɗansu kuma suka ce abin da yasa aka hana, kar mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin tasu, yadda su suke murkushe wanda suka fi shi ƙarfi su mai da shi abinci. To kai ma kullum ga fatar zaki, ga fatar damusa, sai ka zama zaki cikin mutane yan uwanka. Yau ka cinye kuɗin wannan, gobe ka cinye bashin wannan, wancan ya maka aiki ka ki biyansa, sai ka ɗabi'antu da ɗabi'ar waɗancan dabbobin. Gudun kar kai haka, to shi yasa aka haramta. Ma'ana dai duk waɗannan ilal ne malamai suke ƙoƙarin fito da su. Kun gane ne? Wa fi riwayatin litirmidhi naha an julud istiba'i an tuftarasha. A wata riwaya ta Tirmidhi, manzo Allah ya yi hani dangane da fatun dabbobin da ke farautar wasu, cewa kar a shimfiɗa a ce za a yi amfani da su.